Sauraro, Assalamu alaikum. Sunana Halima Umar Sale, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin karatun littafin Zuciya da Ƙwanji, kashi na 8 za mu ɗora yau. Ba tare da ya jira cewarta ba, ya fice daga falon. Tana bin sa galala da kallo cikin tsabar ruɗu. Ta rasa makamar da za ta riga don fara nazari akan wannan ba izgilan mutumin wanda ko shakka babu ya riga ya gama ganin damarta. Ita ma kuma da alama ta fara sallama masa tunda take jin shakkarsa. Ko da yake dama can ita ba masifaffiya ba ce, Allah ne kawai yake ɗora ta akan mutane suke shakkarta. To da alama bai ɗora ta akan Abdullahi ba, wanda yake nufin wasu abubuwa masu tsauri a kanta, irin wanda numfashinta zai jure da ma wanda ba zai jure ba. Kar in saki in ga kafarki a waje. Maganarsa kenan da ta buɗe mata ƙofar hasashen mai Abdullahi yake nufi a kanta. Yana son nuna mata iyakarta ne ta hanyar mulkarta don tana cikin gidansa, ko kuma kawai yana nufin kuntata mata ne don ya samu wannan damar? To idan bata fita ba, me za ta ci? Kuma idan bata fita da izinin nasa ba, me ya tanadar mata? Bata iya amsa dukkan tambayoyin da ta yi wa kanta ba, kuma hakan ne ya taimaka mata wajen raunana zuciyarta ta ɓarke da kuka. Ta je ta rufe ƙofar, sannan ta dawo ta zauna, ta ci gaba da kukanta tana tuno tasirin Alhaji a rayuwarta, wanda baya iya ja da duk wani zaɓinta, ko da kuwa bai wa ransa daɗi ba. A haka kuma kullum yake kirarin sauran mata har ta duniya kawai suka yi. Amma yau ga ta a gidan ta tarko matan duniya, har da bita da kullun takura da wulakanci. Kusan a nan zaune ta kwana a nan falon, sai da aka fara kiraye-kirayen sallar asuba, sannan wani malalacin bacci ya fara fusgarta. Ta daure ta jira sallar asuba ta gabatar da ita, sannan ta kuma kwanciya a nan falo, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. A hannu ɗaya Sadiya ta fita daga nata kuncin tun shigowar Abdullahi a daren jiya, wanda ko kallon ƙofar ɗakin amarya bai yi ba. Ya share guri ya zauna kallon wasan ƙwallon ƙafa. Har wannan daren ya yi, sai da ma ya fara da bin ɗakunan su ya yi musu asuba ta gari, sannan ya waiwayi amaryar shi ma kamar akan ƙaya. Sadiya na duba agogo, mintuna 28 ya yi ya fito, ya shige nasa ɗakin har wayewar garin. Sadiya ta gama yardarwa ranta wannan amaryar har ta fi Hindatu ƙasƙanci a idon Abu Turab. Lallai babu wata mace da za ta samu rabin matsayin da take da shi a zuciyarsa. Wannan yasa kashi 70% na kishin amaryar ya fice daga zuciyarta. Hankalinta kwance ta shari barci har da saleɓa. Wajen ƙarfe 10 Abdullahi ya kwankwasa ƙofar Sadiya cikin shirin fita. Ba shi da yaƙinin za ta saurare shi, domin jiya da safe kace-kace suka rabu. Amma ga mamakinsa ko minti ɗaya bai haɗa ba ta zo ta buɗe ƙofar ba tare da ta dube shi ba, ta wuce kai tsaye. Ya bi bayanta ya zauna hannun kujera yana mai fuskantar ta. Fuskarsa kunshe da walwala ya ce, "Kin tashi lafiya?" Ta kawar da kai tana shan kamshi ta ce, "Kalau." Ya ɗan zuba mata ido ya ce, "Ina fatan kin ci abinci kafin ki kwanta wannan baccin naki. Kin san bana son zaman ki da yunwa." Ta muskuta ta ƙara gyarawa, wanda hakan na bayyana hasken da zuciyarta ta yi. Sai dai ba ta son bayar da kai bori ya hau. Ga jarabar ɗokin da ya ishi zuciyarta na son ganin wannan amarya wadda ta buzuzu ma ta fi ta kima. A yangace ta dubi ƙwayar idonsa ta ce, "Wai fita za ka yi ne?" Yana yi mata wani tsadaddan kallo ya ce, "Eh mana, uwar gida ran gida, ko in zauna ne akwai abin da zaki bani?" Ta yi saurin girgiza kai, "A'a, sauka lafiya. Wai ba za ka gabatar da mu ga juna ba ne a wajen amaryar taka?" Ba tare da ya ba wa magana ta muhimmanci ba ya ce, "Haba, har sai na gabatar da ku ga juna Sadiya? Sai ka ce wasu yara? Ai ku gabatar da kanku ga juna kawai, ta zo wajen ku ko kuma ku je inda take." Ta dube shi da gefen ido ta ce, "Kawai kuma a matsayina na babba sai na zubar da girma na na shiga wajenta ko?" Ya tuntsire da dariya ya ce, "Sadiya kenan, uwar son girma. To wallahi ta girme ki. Ko wannan kika duba, kya ba ta girmanta." Fuskar ta cike da walwala ta ce, "Aho, tsohuwa ku kwaso mana kenan." Ya gyaɗa kai ya kuma girgiza. Ya ce, "Idan kin ganta, idanki ya gaya miki." Ya miƙa mata hannu alamar ta zo gare shi yana cewa, "Wai ba za mu gaisa ba ne?" Ma'ana ya basar da wancan zancen. Ta kawar da kai ranta na ƙara haske. Tana kada idanuwa ta ce, "A'a, ai ni na sallama amarya. Idan kwana ukunta sun cika ma ka ƙara mata wata ɗaya a nawa." Ya iso gare ta yana girgiza kai. "Ba zan iya maraicin rashin ki ba." Ya jima suna faranta ran juna, sannan ya yi mata sallama ya nufi ɗakin Hindatu. Yana shiga kicin ɗinta ya wuce ya barta a falo, ya kinkimo filas da kofi. Ya zo ya zauna tana faman binsa da kallo. Ya ce, "To tashi da sauri mana ki kawo min mahaɗi, kina ganin zan makara?" Murmushi kawai ta yi, ta miƙe zuwa kicin ta zuba masa wainar shinkafar da ta yi da kyakkyawar miyar albasa.
Sannan ta kawo masa kayan shayi, sai da ta haɗa masa komai sannan ta koma gefe tana cewa, "Abu Turab, ai ban yi tsammanin zaka fita aiki ba yau. Haba, zaka rage wa amaryarka daraja. A kawo ta jiya kuma yau ka fita aiki ka bar ta?" Ya fara taimakon cikinsa yana cewa, "Aljihuna ne ba ko ƙarfan fana, dole sai na fita. Ko akwai 'yan kuɗi a wajenki ne ke san min aro?" Ta yi sauri ta girgiza kai ta ce, "Baka dai kyauta ba, ai ya kamata ka yi tanadi tun jiya." Bai dube ta ba ya amsa, "Za a kori gaba." Ta kawar da kanta daga gare shi ta ce, "Me sunanta?" Ya ɗan zuba mata ido sannan ya amsa, "Sunanta Fadimatu. Dan Allah an jima ki yi ƙoƙarin leƙawa ɗakin ta ku gaisa. Kar ki dubi komai. Ki dube ni, ni da nace ki je. Ki je ɗin, kin ji?" Ta ma ɗan kafa masa ido sannan ta kawar da kai gami da ajiyar zuciya ta ce, "Anya baka ɗora min babban aiki ba kuwa, Abu Turab? Me yasa ita baka yi mata izinin ta biyo mu ɗakunan mu mu gaisa ba?" Ya girgiza kai ya ce, "Na face kar ki duba komai." Sai kawai ta tsaya tana kallon sa yana ta faman cin abincinsa. Dama shi mutum ne mara wasa da cikinsa. Can ta nisa ta ce masa, "Wai amaryar bata yi girki ba ne? To ita me za ta ci?" Ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Yanzu zan fita na nemo mata." Sai ta ji maganar na yi mata yawo a rai. A gidan Abdullahi za a ƙi dora tukunya kuma a fita waje a sayo? Kuma wai shine ma da kansa? Anya! Ta dai share har ya gama ya yi mata sallama ya fice. Can ta ji tashin motarsa, bai fi mintuna 20 ba ya dawo. Da sauri suka hau leƙensa daga ita har Sadiya, wadda take son sanin abin da ya dawo da shi. Yayin da Hindatu ke ta ɗokinta ga kalar abincin da za a tarbi amarya da shi. Mai masa share-sharen harabar gida ya biyo shi da manyan kwalaye da a kirge sun fi akalla guda 10, dangin kayan sha ne, tsotse-tsotse da kayan tanɗe-tanɗe. Shi kuma Abdullahi na riƙe da ledoji biyu na take away mai tambarin wani shahararren restaurant. Sai da Ayuba ya gama shigowa da kayan ƙofar ɗakin amarya ya fita, sannan Abdullahi ya fara ƙwanƙwasa mata ƙofa. Wani tokararren baƙin abu ya tokarewa Sadiya a ƙahon zuci, kamar ta haɗiye zuciya ta mutu. Hindatu da sauri ta saki labule, zuciyarta na wani irin bugawa. Tun da take bata taɓa jin zafin kishin Abu Turab ba irin na yau. Duk da kuwa Abu Turab tuni ya bayyana mata cewa Sadiya ce mai ƙyallin goshi. Cikin magagin bacci Fatima ta ji bugun ƙofarsa. Da sauri ta buɗe idanta ta duba agogo. Sai ta tarar 11 har ta gota. Nan take kalamansa suka faɗo mata. "Da safe kuma ko ba ranar girkin ki ba ne zan dinga shigowa mu gaisa." Ta tura bargo ta ɗau hijabinta ta zira, ƙirjinta sai harbawa yake saboda fargabar irin cin kashin da ya ƙunso mata a wannan shigowar, tunda shi dai ya riga ya zama annoba. Duk haɗuwa sai ya gadar mata da baƙin ciki. Sai da ta yi ta gwada irin yadda za ta ɗaura fuska da kuma kalaman da za ta iya fansar kanta idan ya nemi raina mata hankali, sannan ta buɗe masa ƙofar. Ta koma makwancinta ta zauna tana cin magani bayan ta lulluɓe ƙafarta da bargo. Sai da ya gama shiga da kayan nan a cikin kicin tsaf, sannan ya ƙaraso da ledar take away ɗin ya ajiye bisa coffee table. Fuskarsa a ɗaure ya fara nazarin falon da mai shi, wadda ko kayanta na jiya bata cire ba, ga kuma shaidar a falon ta kwana. Sai da ya gama nazarin ta tsaf, cikin sassaucin murya ya ce, "Kin tashi lafiya?" Ta kada ƙwayar ido ta kawar da kai ba tare da ta tanka ba. Ya ci gaba da kallonta, wasu irin abubuwa na huda zuciyarsa, juriyarsa na shanye su. Ya ɓata murya ya ce, "Ga kayan kwalam ɗin da kika ce min sun ishe ki sati 2n da kike zatarwa kanki a gidan nan. Idan akwai wani abu da kike muradi sai ki sanar da ni. Wannan kuma karin kumallo ne na yanzu." Ya nuna mata take away ɗin. "Bai kamata na je gidanku na ci abinci mai kyau, ke a nawa gidan hakan ya gagara ba." Ta ɗago a wulaƙance ta dube shi, ta ce, "Nawa ka kashe na biya ka? Ai ba mu shiryo ta za ka yi wahala da ni ba." Tana rufe baki ya amsa mata, "Ni ne kawai na shiryo kaina, a wani gefen kuma don na nuna miki kuɗin kawai kika fi ni, amma na fi ki da shugabanci daga indallah." Takaici ya bayyana a fuskarta. "Wa kake shugabanta?" Ya tare ta daga dara. "Ke?" Ta kaɗa kai tana cije leɓe ta ce, "Ai na fi ƙarfinka Abdul, yaya za ka yi da ni?" Nan ma bai yi ƙasa a gwiwa ba ya amsa, "Yadda namiji yake yi da kowace mace, musamman jarumi irina mai jarumtar ƙashi da ta zuciya. Ni san ban taɓa yarda wata mace ta fi ƙarfin namiji ba wallahi, duk ƙasaitarta." Ta motsa baki kamar za ta yi tsaki sai ta haɗiye shi. Nan take kanta ya fara ciwo saboda tsabar takaici. Ta dafa goshi kawai. Zai kuma ɗorawa ta ɗago ta kalle shi rai a ɓace. Ta ce, "Abdul, wannan hayagagar taka ta ishe ni. Idan ka gama abin da ya kawo ka, ka fice min, kuma daga yau ba na buƙatar gaisuwarka da ban kwananka. Na yarda ba zan fita ba sai da izininka. Sai dai ba zan taɓa neman izinin naka ba. Ma'ana ba zan fitan ba har wa'adinmu ya cika, mu rabu kowa ya huta. Isa kuma Na yadda ka isa, ai ga alama nan. Ɗan tsurutu da kai ka ajiye mata biyu kana shirin ta uku. Ko wannan aka duba ai sai a sara maka. Kuncinsa kunshe da murmushi ya tare ta. Kin zara kanki daga ciki ne? Ta yi fuska ta ce, ai dama ba a ciki nake ba. Ya yi mata wani kallo mai tarin fassarori wanda ita kanta duk hikimarta ta kasa bashi ma'ana. Ya jima yana jan fasali sannan ya kaɗa kai ya ce, akwai amanar ki a tare da ni wanda shugabancinki a yanzu ya jaza min. Saboda haka dole na shigo na miki ban kwana kuma na ga yadda kika kwana. Sai ta yi masa shiru ranta ya ƙara ɗaci. Ya jima tsaye yana kallon ta, ta rasa yadda za ta yi da shi. Ta san neman abin da zai bakanta mata kawai yake, kuma ba zai samu ba, don ba za ta dinga biye masa yana sa ta ciwon kai ba. Ilai kuwa bayan ya gama ƙare mata kallon sai ya bi ta da ƙulli. Wai anan kika kwana ne? Duk me yayi zafi? Ko matsi ba ta yi ba, bare alamar za ta tanka. Sai ya kaɗa kai ya juya. Sai ki tashi haka, ki yi wanka ki ɗan gyara gurin kar a yi baƙi su yi miki kallon ƙazama. Ki yi wani cuku-cuku da ke kamar an kwato ki daga bakin kura. Haba, sai wasu hawaye masu raɗaɗi suka tunkuɗo mata. Bata iya haɗiyewa ba sai da ta ce, Abdul aniyarka ta bi ka. Ko a jikinsa don yana dariya ya fice, ta dafa kai a wajen tana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yi kukan ya ishe ta. Sannan ta baiwa kanta haƙuri, ta tashi ta gyara falon, sannan ta faɗa wanka a gurguje don ta ɗan fara jin hayaniya a cikin gidan. Ta shirya da shigar turawa, ruwan ƙasar wando wanda ya fito da ƙirarta da farar vest saboda zafin da ake yi. Duk da na'urar sanyaya ɗaki ta wadata a gidan, amma ji take komai yayi mata nauyi da zafi kamar yadda zuciyarta take. Ta saki ranta ta kwashi abinci don ta tabbatar babu ruwan Abdullahi da abin da yunwa za ta yi mata. Ita kaɗai wannan asarar ta shafa. Cikin kayan da ya zube mata a kicin ta tarar da abin da ta fiye so, wato yellow peach. Ta ɓalle gwangwani biyu a faranti ta koma falo. Zaman ta ke da wuya aka ƙwanƙwasa mata ƙofar falo. Haba, sai gabanta ya yi mummunan faɗuwa don ta yi tsammanin ɗan hayaniyarta ne, tunda ta san 'yan gidansu babu mai zuwa mata a wannan ranar. Sai da ta leƙa ta tagar kicin ta ga wasu baƙin mata biyu sannan hankalinta ya ɗan kwanta. Sai ta koma mazauninta, ta zauna ta ɗauki farantin peach, ta tsiro da cokali ta kai baki, sannan ta yi izinin a shigo. Sadiya da Hindatu ne an ƙullo tsegumi an taho, amma daga tsomo ƙafarsu numfashinsu ya so ya ɗauke saboda tsabar haɗuwar falon. Sai wani ƙamshi da sanyi mai rahama ke dukan mutum. A ƙasaice kamar yadda ya zame mata ɗabi'a ta ce, ku shigo. Sadiya dai dan da kunya ne a ce ta koma, amma tana ɗora ido akan Fatima sai ta ji gaba ɗaya falon ya fara zagayawa da ita. Amaryar Abu Turab ɗin kenan? Sadiya ta gama tsinkewa don ta san mijinta. Dama can ba sauƙi, bare ya samu wannan 'yar mai kama da gwal ɗin. Ko Hindatu ta ji ba daɗi game da amaryar Abu Turab ba zai wuce na ƙasaita da rashin kulawar da Fatima ta nuna musu ba. Sai kuma ledojin abincin da ke gabanta, wanda a raharsa da matsayin restaurant ɗin da aka siyo shi ya haura 3,000. Kuɗin cefanensu na kwana biyu a karin kumallon mace ɗaya. Turƙa shi. Da gaske matsayin mace biyu take amsawa ko mata haura. Su suka yi wa kansu wajen zama suna mai fuskantar ta, sannan ta samu damar matsawa a yangace ta ce, ina kwanan ku? Hindatu ce ta yi ƙoƙarin amsawa da murya a buɗe, amma Sadiya kusan a ciki ta amsa, ta kuma kasa sake ɗago ido ta dubi Fatima. Sai da Fatima ta ci fici yanka biyu sannan ta jira faranti ta miƙe cikin yauƙi tana cewa, bari na kawo muku ruwa. Da sauri Hindatu ta ce, a'a mu fa 'yan gida ne, ba sai kin ba mu komai ba. Ba tare da Fatima ta dakata ba ta ce, to 'yan gida ba za a karrama ku ba? Ina zuwa. Ta zubo lemon mangwaro biyu a dogon faranti, yellow peach biyu da sosa da ruwan faro da tambulan biyu da kuma chocolate cake guda biyu. Ta kawo musu, ta jawo kowace coffee table a gabanta. Ta buɗe musu lemo sannan ta zazzage musu peach ta yi musu bismillah. Sannan ta koma nata mahallin. Ko kallon kayan Sadiya ba ta yi ba, sai Hindatu ce ta ɗauki lemon ta kurɓa, sannan ta dube ta ta ce, Abu Turab ne ya zubar da ladansa bai gabatar da mu ga juna ba, shine muka yi karambanin zuwa inda kike tunda ke baki nemo mu ba. Ga yaya babba, ta nuna Sadiya, ita ce uwar gidanki, sai ni Hindatu nake bin bayanta. A ƙasaice Fatima ta juyo ta dube su da ɗokinta ga matan da suka fita. Ta yi tsaki a zuci kawai ta kawar da kai, haushinsu kuma ya ƙara turnuƙe mata zuciya. Daman tun da ya ce matansa sun fita, ta ji gaba ɗaya ta tsane su. Au, ashe ma burgar banza ce ko kama kafar ta basu yi ba, duk da shi ya ce ba a nan take ba, to amma abu a duhu wa zai ɗorar. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karatun littafin Zuciya da Ƙwanji kashi na 8, sai mun haɗu a na gaba wato kashi na 9 idan Allah ya yarda.